Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokan intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu fara tattaunawa game da HTML, okay? So HTML yana nufin hypertext markup language, okay? So language ne wanda ake amfani da shi wajen hada web pages, web pages in the sense that wajen hada website a taƙaice, okay? So da dama ga website ku rasa ta yaya ake hada wannan website din, okay? So yawancin website ana hada shi ne da HTML, okay? HTML da CSS da JavaScript da kuma wasu abubuwan da ba a rasa ba, okay? So amma za mu fara da introduction to HTML, okay? Inda HTML yana amfani da wasu abubuwa da aka fi sani da tag, ko kuma kira su da tags, dan ba ɗaya bane, ba biyu ba, ba uku ba, okay? So tag yakan fara da greater than, sannan sunan tag ɗin, sannan kuma ka karke da less than, okay? So ba tare ɓata lokaci ba, na yi creating folder inda na kira ta da HTML and CSS, kamar yadda ke ganin ta a nan dama. Za mu shiga cikin wannan folder, sannan kuma na yi sake creating wata folder inda na kira ta da YouTube, sannan zan shiga cikin YouTube, sannan za mu yi creating new HTML tag inda zan ce create new text document, sannan zan goge duka, zan sa kuma index.html, okay? So wannan shine extension name ɗin HTML, karke da .html, okay? So bayan mun danna okay, mun danna yes, za ga cewa ya canza mana automatically, yana sa mana icon ɗin Google Chrome a nan, okay? So it means we can be able to Chrome can be able to read this file, okay? So abin da zan yi shine zan yi right click akan shi, sannan zan ce open with notepad, okay? Idan baka ga notepad ba, zaka iya zuwa ka ce choose another app a nan, okay? Sannan kuma ka nemo notepad, sannan ka danna akan shi, sai ka danna okay. Za ku ga cewa buɗe mana wannan index.html ɗin, okay? So zan yi maximizing wancan folder, sannan kuma zan yi minimizing wannan, inda zan yi zooming ɗin shi saboda ku dinga ganin abin da zan shigar, okay? So kamar yadda na ce, HTML yana farawa da tags ne. So da dama tag ɗin yana farawa da less than symbol ne, sannan kuma sunan tag ɗin, sannan kuma greater than symbol, okay? So muna da tags da dama a cikin HTML, okay? Amma tag na farko da ya kamata mu sani shine HTML tag. Wannan shine tag ɗin HTML, okay? So bari na ɗan ƙara zooming ɗin shi saboda ku gani, okay? So a HTML most of the tags, ko in ce tags ɗin, sun kasance ta hanya biyu ne, inda muna amfani da one-sided tag da kuma two-sided tag. In an ce two-sided tag, ana nufin tag wanda yake farawa da buɗewan tag sannan kuma da rufewan tag. So rufewan zai kasance da slash ne, sannan kuma sunan tag ɗin, okay? Kaman HTML tag yana farawa da buɗewan tag da kuma kullewan tag, wanda ake kira da two-sided tag. So bayan HTML tag akwai tag na biyu wanda yana faɗuwa ƙarƙashin HTML tag, inda sunan shi head tag. Wannan shine ainihin kan website ɗinmu. Sannan kuma shi head tag ɗin shi ma ya kasance two-sided tag ne, inda yana ƙunsan buɗewa da kullewa. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan head tag ɗin muna da wani tag wanda ake kiran shi da title tag, okay? So title tag ɗin shi ma ya kasance a two-sided tag ne, inda za mu rubuta a title ɗinmu, bi ma'ana ainihin title ɗin website ɗinmu, sannan kuma a nan za mu sa slash, okay, slash title, okay? So wannan shine title tag ɗinmu, okay? So a tsakiyar nan, a nan ne za mu rubuta ainihin sunan title ɗin website ɗinmu, inda mu rubuta www.cyberexploit.com. Wannan shine sunan tag ɗinmu, ko in ce sunan website ɗinmu, www.cyberexploit.com, okay? So bayan wannan tag na gaba shi ake kira da body tag. Body tag shi ma ya kasance a kuɗan gafarce ni, body tag yana faɗuwa ne a ƙarƙashin head tag, okay? So za mu ce, okay, za mu ce body haka, okay? So shi ma kamar yadda na faɗa, body tag ya kan kasance a two sided tag ne, inda yana amfani da both opening and closing of its tag, okay? So za mu ce close body. So kamar yadda ka sani, yawancin tags ɗinmu, ko in ce yawancin website ɗinmu, duk wani bayani da kuka gani a website yana faɗuwa ƙarƙashin body tag ne, okay? So a nan akwai wani tag again wanda ake kira da h tag. H tag yana nufin header tag. So akwai h1.
Okay, akwai h2, akwai h3, h4, h5 har zuwa h6, bi ma'ana header 6 kenan. So h1 shine mafi girma, h2 na kusa da mafi girma, haka zalika h6 shine ƙarshe kenan. So kamar yadda na ce, h tag yakan kasance shi ma two sided tag ne, inda muna amfani da both opening and closing of the tag, okay? Sannan kuma a ƙarƙashin h1 tag za mu rubuta sunan, maybe za mu sa "This is my website", okay? Wannan shine website ɗina, okay? So za mu yi saving ɗin shi da Control S, sannan kuma zan yi maximizing domin mu running. So da dama ga cewa muna Python code, za ga cewa mun danna wani run button a gefe. So wannan ba shi da wani run button, okay? So abin da za ka yi shine za ka koma cikin folder nan da kai create wannan file ɗin. Sannan kamar yadda kuke gani a nan, yana samun Chrome za ta iya buɗe wannan file ɗin, bi ma'ana browser ɗina ta Chrome za ta iya buɗe wannan browser ɗin, za ta iya buɗe wannan file ɗin. Idan kana amfani da wata browser na daban, za ka iya amfani da ita domin ka buɗe wannan file ɗin, okay? So abin da zan yi shine zan iya right click, sannan zan ce open with. Zan zaɓi ko Internet Explorer ko kuma Microsoft Edge ko kuma Google Chrome. So zan zaɓi Google Chrome, okay? Google Chrome za ta buɗe mu wannan file ɗin now. So kamar yadda ke gani, already ga riga ga title tag ɗina a nan, inda kuke gani ya rubuta mana www.cyberexploit.com. Wannan shine title tag ɗin mu. Sannan kuma ga h1 ɗin mu, bi ma'ana header 1 ɗin mu, okay? So wannan shine code ɗin mu, ko in ce a website ɗin da muka haɗa, ko in ce ɗan ƙaramin website ɗin da muka haɗa using this simple HTML, okay? So za mu iya ƙara h2, bi ma'ana za ku ga bambancin h1 da h2, okay? So wannan zai kasance h2 ne, bi ma'ana header 2. Sannan zai ce this is the second header, okay? Sannan za mu ce slash h2, okay? So zan yi saving din shi. Kada ku manta ku dinga saving kafin ku yi running din shi, ko in ce kafin ku buɗe shi. So abin da zan yi shine zan koma cikin wannan code din, sannan zan yi refreshing din browser ɗina. Na refresh, za ku ga cewa ina da rubutu guda biyu, header 1 da kuma header 2. In kun lura, header 1 ya fi girma da kuma duhu, sannan kuma header 2 bai kai header 1 girma ba da kuma duhu, okay? Wannan kenan. So insha Allah anan zamu tsaya. Duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma a description ɗin wannan bidiyon. Okay, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.